Saci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗe shi, faɗa masa ake. Ya Rasulallah, wane ɗan wane yi ma salati, wanda wata ɗaukaka ce ga bawa irin a ce an faɗe shi a halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai yadda ake faɗa ne, lakal bisharatu fa khala ma alayka faqad zukirta samma ala ma fika min iwaji. Kai da ka samu aka ambace ka a wannan halara mai girma, to ka saki jikinka kai murna, tunda dai an ambace ka a halarar nan mai girma. Salati ga Annabi shi yake gadarwa bawa a ce ana ta ambatansa a halar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hailala wanda manzon Allah yake faɗa a wurin ma kuntu ana nabi wani min qawli la ilaha illallah. Mafifici abin da na faɗa ni da baki ɗayan annabawan da suka gabata shine la ilaha illallah. Alhamdulillah, mun haɗu mun yi wannan a wannan waje mai albarka, kuma a wannan wakaci, sa'a ƙarshe a ranar Juma'a, wanda da yawa daga malamai sun tafi akan cewa ita ce sa'ad da aka faɗa cewa bayan da za a yi bawa musulmi ya dace da ita yana roƙon Allah wani abu sai Allah ya bashi. Mun roƙi Allah ya gafarta mana, mun roƙi Allah ya salati ga manzo, mun roƙi Allah cewa ya sa mu cikin ma'abuta hailala tabbatattu. To alhamdulillah, mun san yadda ya zo a wannan albishir na manzo sallallahu alaihi wasallam, mun samu haka. Shi yasa me abin yi mu gode wa Allah. Yan uwa masu girma, babban abin a riko da shi ambatan Allah, a kula da ambatan Allah shine babban abin da bawa zai riƙa ya zamo a koyaushe shi ma Allah yana ambatansa. Allah ya faɗa fazkuruni azkurkum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi tabbatacce wanda yake ba ma hadisi ne nabawi ba, a'a hadisi ne kursi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo ne daga wajen Ubangiji. Ubangiji yake cewa duk sanda bawa na ya ambace ni, in shi kaɗai ne to ni ma zan ambace shi. Haka in ya ambace ni a cikin jama'a, zan ambace shi a cikin jama'ar da yake ta tasa. Shi yasa a koyaushe mai ta ambatan Allah, inda Allah ya faɗa ne, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. Malamai masana suke faɗa duk wata ibada da Allah ya faɗa, to ƙarshen ta sai kaga ya ɗeba mata lokaci. Akwai lokacin da za a ce kada a yi, amma ambatan Allah gaba ɗaya shi ba ɗeba masa lokaci ba. Waskurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. A koyaushe bawa ana neman sa da ya ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma yadda ake faɗa, shi ambatan Allah shi ne alamar zuciya wanda take rayayya. Wanda duk ya bar ambatan Allah, to abin da haka yake nufi zuciyarsa matacciya ce. In kana ambatan Allah da baki, wannan zai kawo sau da yawa zuciyarka ma ya zama ta ambaci Allah. Shi yasa har masana Allah suke cewa da aka ce babban abin nema ambatan Allah a zuci fiye da ambatan Allah a baki. Amma ko da kai ɗan uwa yakan zamo ka ambaci Allah da bakin, zuciyar taka ba ta bi bakin ta ambaci Allah ba. Amma duk da haka ka lizimci haka ɗin dai a hankali a hankali sai ya kai matsayin zuciyar taka ita kanta za ta dawo ta ambaci Allah. Amma in ka ce a yau ai tun da ni ga da aka ce ana so ne kuma ba haka nake ba, bara in daina, to kayi babba asara, ka saya shedan ya sami yadda yake so. Amma in ka ce bara ai dole za ka ambaci Allah ko da da bakin ne, to wata ran zuciyar kanta za ta rasa ya za ta, sai ta bi bakin ita ma ta ambaci Allah. Yadda ake faɗa, shi ba ambatan Allah shi ne babban abin da yake tsarki kai baki, yake tsarkake zuciya. Zikiran ilahi zam hudita li zikrihi fihi alqulubu tadibu wal afwahu. Fihi alqulubu tadibu wal afwahu. Shi yasa ai ta ambatan Allah. Inda ya zo a hadisi, yan aljanna Ba sanda ba wato suke tuna wani abu a rayuwarsu ta duniya ya ɓata musu rai, illa in sun tuna wakacin da ya huce gare su a wannan rayuwar ba su ambaci Allah ba. To tun da an faɗa mana wannan, me za mu bari mu zo muna ɓacin rai a kan haka ko muna nadama a kan haka? Aljanna ba gidan ɓacin rai ba ne, ba gidan nadama ba ne, amma aka ce ɗan aljanna in ya tuna a rayuwarsa ta duniya cewa ga wani lokaci ya huce bai ambaci Allah ba, to sai hankalinsa ya tashi, yana ganin me yasa ya bari har yi asarar wannan lokaci. Yasa in wa masu girma lazumci ambatan Allah ala kulli hali, a kowane hali lazumci ambatan Allah. Addinin musulunci alhamdulillahi addini ne wanda ya zo da rahama, domin wanda ya zo da shi rahama ne ga halitta gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi yasa kome da zami mu kai an mana bayani, an ɗora mu a kai, sai dai mu da gangan biki. Shi yasa lalle lalle yan uwa mu ƙara dagewa. Duk irin yadda ka san kana ambatan Allah, to ka ƙara dagewa. Duk irin abin da ka san kana yi na ambatan Allah, ka ƙara ƙoƙarin ninkawa. Wannan kenan. Sai kuma bayani akan wasu ɓangarori da alƙali liman sai malam Abba ya taɓo, musamman akan yadda tafiya take a yanzu. Gaskiya lamari sai ya zamo kamar ya shiga zuciyata ya hango, dan daman ina so in ɗan tsokaci akan irin wannan. Saboda a yanzu abin da yake damunmu hatta a irin makarantu namu na soro, karanta littattafan ɗariƙa ya yi ƙaranci. Ya yi ƙaranci, shi yasa an ƙyale mutane suna ɗariƙar kusan da kabo kusan yadda kawai suka gani, wanda ba lalle yadda aka gani ɗin daidai ne ba. Wanda wajibi a dawo a sake himma wajen faɗakar da 'yan uwa ya tsarin ɗariƙar yake. Kowane abu na ɗariƙa. A yanzu muna buƙatar ƙara tashi tsaye a ɓangarori biyu. Ɓangare na farko, a yi ƙoƙari mabiya 'yan ɗariƙa su sanya tsare-tsaren ɗariƙar yake gaba ɗaya. Muhimmin abu ne haka. Sannan ɓangare na biyu, wanda shi ma muhimmancinsa ba baya ba ne, bari ma ta wani wajen sai a ce amma ya fi na farkon. Shi ne a tsaya ‘yan uwa mabiya muridai a yi musu bayani akan hujjar da ake da ita akan duk abin da ake. Saboda duk irin yadda ka kai ga yi wa muridi bayani akan tsarin ɗariƙa, ga yadda take, ga yadda take, amma baka laƙana masa hujjar abin da ake ba, to abu ne mai sauƙi in ya gamu da 'yan fashi su yi masa fashin abin da ya karɓa, da sunan cewa yau ai ake damun ba wata hujja a kai. Saboda wani shakiyanci da ya fito a wannan lokacin shi ne ai ta nuna cewa, ko ai ta ƙoƙari wajen nuna cewa ai magabata ba ɗora jama'a suka yi akan abu wanda yake tabbatacce dahir ba, ai wata kada zare ce kawai suka ɗora jama'a. To matuƙar abin da muke kai ba mu tsaya mun dage fito da dalilansa ba, to a kullum za mu zamo kamar mutumin da yake ba nasa ko yake ba yaransa dukiya mai yawa ya shiga daji da ita, alhali ba wani makami, ga daji ya cika da 'yan fashi. Kaga daman ya ba shi ne ya kai musu. Amma in aka faɗi dalilai, to ka ba mai tafiya cikakken abin da zai iya kare kansa. Ana cewa AK-47 menene menene daban-daban. To in dai ka faɗa masa dalili ka ba shi duk wannan, ba wani ɗan fashi da zai zo, in ma ya zo sai dai ya sha tare da takonsa. Amma aka ƙyale kawai yanzu za a faɗa, wanda ya faɗa ba wata hujja ba. Irin wannan ya faru Gurare daban-daban. Misali, liman yana bayanin cewa wasu zawiyoyin da yawa ba sa riko da yin bismillah a sallah ta farilla, wanda yake faɗa cewa masawar Malikawa da masu su tafi. To masawar Malikawa kanta ai akwai zantuka huɗu, yadda tun a Ashmawi ya kawo wannan. Tun a Ashmawi, littafi wanda ake ganin kamar na ƙasa ƙasa ne, amma ya kawo cewa masawar Malikawa akwai ƙaunuka har guda huɗu. Ƙaunin da ya fi shura shine cewa yin bismillah a sallah ta farilla karahiya ne, wanda wannan za a ga shi mai mutasar ya kawo ko wajazat ka ta'awuzin bi nafilin wa kuriha bi farl. Ƙaunin da ya fi shura a masawar Malikawa. Ƙauli na biyu shine cewa a yin bismillah ja'izi ne, ba mustahabi ba, ba makaruhi ba. Ƙauli na uku shine cewa a'a, yin bismillah mustahabi ne ma, ba wai ja'izi ne kaɗai ba. Ƙauli na huɗu shine cewa yin bismillah nan ai wajibi ne. Akwai wannan ƙaulin a masawar Imam Malik. Kuma wani tsari na masaba take kai wanda za a ga shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya ƙarfafa wa mabiya cewa lalle a tsaya a bismillah nan, ba wai ya fita daga masaba ba ne, a'a, ya yi aiki ne da wasu harsashai da ita masabar Imam Malik ta kafa. Me shi ne cewa Malikawa suna faɗa cewa akan samu ƙauli mashhuri wanda shi ne asali ake riko da shi a masaba, akan samu ƙauli rajihi, kuma akan sami ma bihil amalu, abin da aiki ya gudana da shi. Wanda an faɗa cewa ƙauli mashhuri, alƙaulu in kasura man yaqulu bi yud'a bi mashhurin ladaihim fantabi. Idan zama mafi yawan malamai na masaba akan wannan ƙauli suke, to sai a ce an samu ƙauli mashhuri. Ƙauli rajihi fa shine ƙaulin da mafi yawa ba a kansa suke ba, amma dalilinsa ya fi fitowa a fili, za a ce wannan ƙaulin ya zama rajihi. Ƙaulin babihil amalu kaddara shine inda yake akan samu wasu dalilai a ga wasu wanda sun isa a masaba, amma ga ƙauli mashuri a ga sun ajiye shi saboda duban wasu halaye da ake ciki. Misali, kamar Ibn Abi Zaid mai risala, wanda kirari ake ce masa da cewa Maliku Sagir, Maliku ƙarami. To Imam Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya tsananta akan ajiye kare a gida, saboda hadisai da yawa da suke nuna ai duk wanda ya ajiye kare a gida ma ladansa ragewa ake. Amma sai ga Ibnu Abi Zaidin mai risala, shi duk gidansa, bayan gidansa duk karnuka ne. Sai ake cewa da shi, akramukullah, ku ne manyan Malikawa, kuma ga abin da Imam Malik ya faɗa a kan riƙon karnuka, amma ga shi malamin ga kai karnukan ne suke bayan gidanka. Sai ya ce, eh, gaskiya ne Maliku ya faɗa haka, amma idan da a ce Maliku a yau yake, a yau ɗin nan yake a garin nan namu, ba kare kawai zai sa ba, in ya samu hali ma zaki zai kawo ya masa gadi. A wani hali ne ya zo ya sa aka ƙyale maganar da malam ya faɗa, saboda an ce za a yi riko da ita da Allah rayuwa gaba ɗaya ba ma za su samu ba, za ta rushe wa ɗan adam, tunda ya zama gida ɓarayi za shiga, wata ran in an shiga an ɗauki dukiya kawai, wata ran ma ba mamaki rai za a ɗauka. To irin wannan shine ma bihil amal kadjara. Malaman Malikawa suke faɗa cewa a koyaushe dai ana tafiya kan mashhuri, amma dai in an samu rajihi to akan ƙyale mashhurin a yi riko da rajihi. Wannan kenan. Kuma akwai wani ƙa'ida wadda Imam Malik so da yawa yakan riko da ita, Shine mura'atul khilaf. Me ake kira mura'atul khilaf? Shine a koyaushe a tsaya a dubo me malamai suka faɗa. Idan gaba ɗaya ga wani tsari da in an bi shi, wasu malaman za su ce an kai, wasu ko za su ce gaba ɗaya ba a kai ba. Amma ga wani tsari kuma in an bi, kowa a cikin malamai zai ce an kai, illa iyaka akwai wasu da za su ce amma ba haka aka so ba. To gwamma a bi tsarin da in an bi shi kowa ma zai ce an kai, illa iyaka ba za a rasa wanda za su ce amma ba haka aka so ba. Ya fi daga abu tsarin da wasu za su ce an kai, wasu ce ba a kai ba. To kamar yin bismillah nan wajen Imami Shafi'i gaba ɗaya wanda bai yi ta ba a sallar farilla ya rage aya daga Fatiha, shi yasa bai to akwai a nan sallarsa ta ɓaci. Wajen Imam Malik a zancen da ya fi shuhura ɗin, dan ka yi bismillah sallar ka bata ɓaci ba, amma dai ka aikata me makaruhi ƙarƙari kenan. Me ake kira makaruhi? Yadda malaman suke faɗa, huwa allazi tatrukuhu in shi'ita, in taraktahu usibta wa in fa'altahu fala shay'a alayka. Abin da yake makaruhi shine wanda an baka an ce ka iya bari amma ba dole ba, ko ka bari amma ba dole sai ka bari ba. In ka bari za ka samu lada, amma dan ka aikata ba laifi kai ba. Sai yasa a wajen Malika ma a kaulin da ya fi shuhurar, dan ka yi bismillah a sallah ta farilla ba wai laifi kai ba, illa iyaka suna ganin ka rage wa kanka lada. Amma wajen ɗaya ƙaunin na Malikawa suna ganin in baka yi bismillah ba sallah ka ta ɓaci. Wa an ibn Nafi'in wujubu hayan da shi Ashmawi yake faɗa. To da irin wannan a yau abin da muke fama da shi shine an shigo da wani irin nau'in mulkin mallaka na ilimi da addini. Mulkin mallaka a ilimi da addini, abin da ya shafi addini ma an samu wasu da suke da wata fahimta, sai Allah ya hore musu abin duniya, ya zama suna sakin abin duniya, musamman ga duk wanda za su rena, za su kan masa abin duniya, shi kuma sai ya ringa ganin a duniyan nan in ba abu nasu ba, ai ba abin da yake daidai. Magana ce wadda akwai bambancin fahimta na malamai a ciki, kuma ta yi kowa da tasa hujja, amma gaba ɗaya sai zama wa'annan da Allah ya bayyana ba daɗewa suna renan wanda suke inasu inasu akan cewa duk abu in ba nasu ba to ba daidai ba ne. Akwai wani ake ba da labarinsa, mai dukiya ne, ya yi masallaci ya sa liman, sai ya ji limamin a sallar farilla yana yin bismillah a Fatiha. Yake tambaya, to kai haka ake a Makka ko a Madina? Aka ja ba a ji suna yin bismillah. Ce to kai ma ka daina. Kaga wani babban kuskure da muka fada ciki, ba kawai a irin nan ba, yau hatta a wajen karatu na Ƙur'ani, wanda abin da malamai suke kai shine cewa duk ƙira'o'in nan guda 10 mutawatirai ne, da duk wadda kai riƙo daidai ne. Shi yasa ba mu da jayayya da ruwayar Hafsu, ba mu da jayayya da ƙira'ar Asim, tunda dukkaninsu su ƙira'ar mata Asim ko ruwayar ta Hafsu suna cikin ƙira'o'i bakwai wanda gaba ɗaya an gama akan cewa mutawatirai ne. Tawaturu sab'i alaihi ajma'u wa lam yakun fil wahyi hashun yaqau, yadda mai Maraqi Su da yake faɗa. To amma wani abu a nan shi mu a nan da abin da muka gada ruwayar Warshu a ƙira'an Nafi, wanda Nafi'u ɗin nan, Nafi'u ibn Abi Nu'aymin, makarancin mutan Madina ne.
Asimu makarancin Kufa ne. A makarantar Kufa guda uku Asimu shine babba, wanda shi ya yi wafati tun hijira ta 127. Mai binsa a makarantar Kufa Hamza ya yi wafati hijira ta 156 ko? Na ƙarshe shine Kisa'i ya wafati 189. Nafi'u makarancin mutan Madina shi 169 ya wafati ko? To amma wata ƙa'ida ta malamai shine inda ga abu na Madina ga na ba na Madina ba, to in sun tashi faɗa ma sai sun fara faɗan na Madina, saboda girmamawa ga Madina, garin da manzan Allah ya fifita, yake faɗa mana cewa ya fi kowane gari soyuwa ga Allah. Shi yasa ko Shaɗabi da ya littafi, littafin da yau ya kara da duniya, ko a iya cewa duk a littattafan ƙira'a a yau a duniya ba littafin da ya shura kamar Shaɗabiya. Da ya tashi faɗa makarantar nan bakwai da waye fara? Da Nafi'u. Fa amma karimu sirri fiɗibi Nafi'u fa za ka lazi ikhtara al-madinata manzila, shi ya fara faɗa. To ga inda muke bi, amma wa'yancan da yake Allah ya ɗora su suna bin ruwayar Hafsu ne daga Asim da ƙarfin tsiya ake ta ƙoƙarin a kautar da makarantunmu na Ƙur'ani daga ƙira'ar da muka gada a bai da mu ga wata. Dukkan ƙira'o'in nan ba mu da tantama akan ɗaya daga ciki. Amma dai a koyaushe abin da ka gada yakan zamo su da yawa ka fi gwaninta a ciki. In ka ce za ka ɗauko abin da wani ya gada, ko da daidai ne, to sai an same ka tafiyarka a ciki ba kamar tafiyarka a abin da ka gada ba, musamman in duk daidai ne. Kuma wani ƙarin abu a ciki, yanzu misali kamar malamanmu da suka gabata, da yawa duk abin da suka yi sun gina ne a kan ruwayan Warsh daga Nafi. Misali, Shehu Abdullahi Ɗan Fodiyo, wanda a iya masa kirari da Allamatu Sudan, ko ana masa kirari da haka, ya yi tafsirai, tafsirin Sariya'u Tawil yakan bayanin duk kira'o'in nan guda bakwai. Akwai ma inda yake da Allah ya yi bayani akan ƙira'a a shari'a ba sab'iyya ba. Amma da ya zo yin Kifayatu Ru'afa'i Sudan, cewa yi a wannan zan tsaya ne kula kawai da ruwayar Warshu daga Nafi, domin ita ce aka sani a ƙasashen nan namu. To wani abin haushi, akwai wayanda suka tashi buga tafsirin nan na Shehu Abdullahi Ɗan Fodiyo, sai aka buga tare da Qur'ani. Dan Allah za a yi buga tare da Qur'ani, ba a yi ba daidai ba, an yi daidai. Amma me yi wajibi a irin nan? A buga da Qur'anin yadda ya zo a ruwayar Warshu. Amma haka kawai da gangan, ai ba ita ake bi ba yanzu a duniya, ga wanda ake bi. A'a, mu ga wanda muke bi. Shikenan. Ko amma sai ka buga mana da ruwayar Hafsu, bayan shi mai tafsirin ga da wanda ya ce ya yi, kuma ya ce ita ce ake amfani da ita a wannan. Dan kawai ka je ka ci kuɗin mutane, kai da ka ci kuɗin su ka bi su don Allah, amma abin da yake namu ka ƙyale mu. In za ka yi naka tafsirin, dan ka yi bisa ruwayar Hafsu daga Asim, Allah sa albarka. Amma dai mu wanda muka gada ga yanda yake. Wanda wannan da abubuwa ne wanda yake wajibi a ce an kula da su. Amma ita illa a rayuwa musamman ta yau, kuɗi suna da tasiri fiye da komai. Yadda Jahid yake faɗa ne a wata risala da wani ya rubuta, ya ce kuɗi sun zama abin da suka zama. An nemi kuɗi da sakin lahira, an nemi kuɗi da kaza, an nemi kuɗi da kaza, an nemi kuɗi, yake ta bayani a ciki. To kusan maganar da ya faɗa fiye da shekara 1200 da suka wuce, sai yanzu ne take ta fi bayyana fiye da kowane lokaci. In dai da kuɗi, duk abin da kake so a karɓa, ko ba gaskiya ba ne ma gaba ɗaya, kuɗi sai ya samu wanda za su karɓa, ko kuma wanda yake gaskiya ce Amma kana so ka rusa wata gaskiya wanda duk gaskiya a kira'o'in nan an faɗa, mun faɗa, mun faɗa. Tawatu sabi alaihi ajma'u. Inda sai Abdullahi dan yake faɗa a Maraƙi Su'ud ko? Shi yasa abin da muke bayani a nan shine ba laifi ba ne don yaran sun tashi sun san ƙira'ar Warshu, ruwayar Warshu daga Nafi'u, sun san ruwayar Hafsu daga Asim, sun san duk ƙira'o'in nan ma 10, da duk ruwayoyin da suke cikin su guda 20, kai da duka fusako ma wanda fusakunan sun kai wajen 1000 ko yadda Ibn Jazari yake faɗa a ɗayi batu na shi bisnaini fisnaini wa illa arba'u fa hayazuha alifi ɗariƙin tajma'u. Don yaran sun tashi sun san duk wannan hanyoyin kusan 980,000 daban-daban, duk sun san su. Ai alhamdulillah mun yi gaba, amma dai da Allah a ji tsoron Allah, a daina neman dan an karɓo kuɗin wasu sai an raba mu da abin da muka gada. Ba daidai ba ne, matuƙar daidai ne, matuƙar daidai ne. Inda abin nan da muka gada da kuskure a kai aka ce za a raba mu da shi, wannan ai an taimake mu, an yi nasiha. Amma muna kan daidai da ƙarfin tsiya don ka daɗaɗa wa wasu rai, kai ta ƙoƙarin sai ka kau da mu, to wannan ba ƙaramin illa ba ce, ya nuna baka san kanka ba. Kuma mu so kake mu ma mu zamo ba mu san kanmu ba. Tunda duk wanda yake asalinsa to ai ya nuna bai san kansa ba. Shi yasa irin wannan suna faruwa a gurare da yawa, amma 'yan uwa, babban mafita a sanya za a fuskanci rayuwa, a sanya za a tunkari rayuwa. Babban wata illa da muke tare da ita bayan wannan ɗin, mutanen nan na Saudiya sun saki kuɗi wurare daban-daban, sun yi abin da suka, amma abin haushi ma a cikin lamarin sai ya zamo mutanenmu da suka bi su kamar sun fi lalacewa daga duk wanda suka bi su a sauran wurare. Bari an kawo misali. Fiye da shekara 40 na je hajji na farko, na tarar a sannan, tun a sannan ma a haramin Makka ko Madina ba musafi iri ɗaya za ka gani ba, ana kai masahifai da ake bugawa daban-daban, wanda a sannan ma shi kansa Fahad wanda aka yi mujamma'ul malikil Fahad lil musafi bai ma hau sarauta ba, bai zamo sarki ba, balle har a ce ma an yi wannan mujamma'u din, wanda a yanzu an san kusan in da 'yan shekarun nan da suka sassauta, wasu shekaru can da suka wuce, bayan da za ka ga musafi a haramin Makka ko Madina in ba wanda su mujamma'ul maliki Fahad suka buga ba. Da can shekarun da can kana da dama ka je ka sai musafi, ka sai Qur'ani, ka sa a harami a wannan lokacin, amma daga baya gaba ɗaya hana shiga aka yi da kowane irin musafi sai nasu. To abun dubawa a nan shine tun fiye da shekara 40 ɗin nan mutanen su, ina nufin mutanen Saudiya na gabas can, sub Indian continental, wato wajen India, Bangladesh, Pakistan da sauran maƙotansu. Yadda tsarin rubutunsu na Ƙur'ani yake ya bambanta da tsarin irin gabas ta tsakiya, ya bambanta kansa da tsarin. Idan ka duba misali, yana daga tsare-tsarensu na rubutun Ƙur'ani, kuma wanda sun ce haka suka karɓa da magabatansu, suna da isnadi cikakke a kai, yadda mu ma irin namu rubutu muna da namu isnadi cikakke a kai. Yana daga tsare-tsaren su cewa duk inda wau ya zo ya zamo kafin shi akwai shadda, an akwai faɗuwa, to sai kaga sun rubuta wau ɗin da shadda, musamman fataha ce da shi, sai sun masa shadda, wanda daman dai wajen ƙira'a an san haka ne ko?
Tunda ana idgamin tanwini a cikin wa, me alama idgami kuwa? Shadda. Amma mu nan tsarin rubutu da muka karɓo ba a shaddar akan irin wannan wa. Su ma mutanen Gabas ta Tsakiya ba haka, ba sa shadda. Amma su mutanen can na wajen Indiya, Pakistan da sauransu, tun fiye da shekara 50 sai da suka matsa cewa in za a buga musafi dole suna buƙatar a tsarin su na rubutu. Har kuma aka yi Mujamma'ul Malik Fahd, suka sake shigar da wannan matsalar. Dole sai da mujamma'u din suka yadda cewa su ringa buga Ƙur'anin da sunan mujamma'u, amma bisa tsarin rubutun wa'anci da yadda suke ajiye haruffa. To amma mu na nan ko daɗin kuɗi ne ya musu yawa, gaba ɗaya irin wannan ma ba su iya shigarwa ba. Rena kansu suka yi, suka rena abin da suka gada. A maimakon a irin nan a yi ƙoƙari a to mu fa ga irin tsare-tsarenmu da muke bi, muna buƙatar mujamma'u ya mana, tunda mu ma muna da madogara a kai. Amma sai suka kasa haka. Abin haushi, abin haushi suka kasa wannan. Shi yasa a taƙaice muna fama da isti'imaru saƙafi. Da an yi mulkin mallaka na mulki da tattalin arziki da sauransu. To amma yanzu abin da muke fama da shi shine mulkin mallaka na ilimi, mulkin mallaka na addini, wanda za a ce tsarin addinin da kake kai, ko da kana da hujja a kai, tunda ya saba da na fahimtar wasu, to ai naka ba daidai ba ne, kuma in baka karɓa haka ba, ba za a tafiya da kai ba, baka isa ba. Ko gaba ɗaya ma a nuna ka, a ɗaga ka, a nuna cewa ba komai ne kai ba, ba ka da hujja. Subhanallah. Masu hujjoji akan karanta bismillah nan a Fatiha suna da yawa tun daga zamanin sahabbai. Kuma abin da waɗannan mutanen ba su gane ba, a guri da yawa suna cewa wai ai in kaga saɓani ba abin da ya kawo sai rashin fahimta. Ai inda fahimta ra'ayi zai zamo ɗaya. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Akwai wani babban su a ƙasar nan, wataran ban san ya ake ba, irin wannan suke shiga ko cikin waya. Da wata tafiya, a tafiyar da na waya na sai na ga ga wani waje an sa da sunansa, sai na buɗe, sai na je na bayani, yake nuna wani littafi ma da wanda suke wajen cewa ga littafi sharhin Muwaɗɗa wani malami ya yi, wani mutumin Indiya Kandahlawi a Aujazul Masalik. Ja wannan littafin ga wajen mujalladi 9, amma gaba ɗaya ba ilimi ne a ciki ba, saboda sai ya kawo saɓani amma ba ya tsaya ya tantance wace magana ce gaskiya. A yadda inda zaka ga an kawo saɓani ba a tantance magana da take gaskiya ba, to ba ilimi. Wal iyazu billahi, kaga wannan ba ƙaramar ɓata ba ne, ba ƙaramar ɓata ba ne a tsarin addini. Akan samu saɓani tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ƙyale, bai ce sai an tsaya tantancewa ba. To kai yanzu ilimin ka yafi, wal iyazu billahi. An samu bambancin fahimta tsakanin sahabbai, amma sun ƙyale junansu akan haka. Sai da na Abubakar, Allah ya ƙara yadda gare shi, a wata ruwaya ya fassara ƙuru'u da cewa jinin haira ake nufi, amma yarsa da ya fi ji da ita, wadda dab da wafatin sai yake cewa a duniya ba wanda nake so kamar ki, ba wanda nake so kamar ki, yake faɗa mata. Ita ko ta ce ƙuru'u me ake nufi? Tsarki. Ta san abin da ya faɗa ko ba ta sani ba, ya san abin da ta faɗa ko bai sani ba, amma haka aka zauna. Amma kai a yanzu ka ce in kana da fahimta ta addini in ba a bi ta ba to an shiga uku, saboda fahimta ka ce kaɗai daidai. To wannan ba ƙaramar ɓanna ce a addini ba, ba ƙaramar ɓanna ce a addini ba. Ta yiwu fahimta ta kama gurguwar fahimta ce, ta yi fahimta ta wata fi taka, a ta yi taka fahimtar tana da madogara, amma ni ma tawa fahimtar tana da madogara. To da Allah kai taka in tawa, ba sai ka tsangwame ni ba ko ka nuna cewa ai ban san me nake ba. Shi yasa in ma babban muhimmin abu a nan a dage ga ilimi, kuma ilimin nan a fito da shi, kuma a fito da shi yanda zai zamo kariya ga abin da muke kai.
Ba dagewa ga ilimi ba a fito da shi ta hanyar da zai zamo kariya ba. Akan yi makami wanda zai iya ɓanna, amma ta hanyar da aka ba aka harba shi sai ya zamo bai tasirin da ake buƙata ba. Ta haka shi ma ilimi yake, dole a nutsu a sanya ake buƙatar a sake shi, musamman ga mabiya, yadda zai zamo sun samu wata babbar kariya. Ba wai kawai a ce a ilimi ne dan an sake shi shikenan ba. In ka harba roka ko abin nan baka saita ba, sai wani wajen ga inda kake so ka samu, amma shi sai wani jeji. Kana ƙoƙarin ya sami jiragen sama ya lalata shi, ya je ya lalata bishiyoyi. Me aka yi? Ai ba a cimma manufa ba ko? A shi yasa dole mu dawo mu sake tunani akan ilimin da muke da shi da kuma ya muke saki a cikin jama'a. Dole ne wannan. Kuma yadda na fara faɗa, dole a sake ƙoƙari akan fiko ɗariƙa ce, dole a sake ƙoƙari akan dalilai na ɗariƙa, kuma a fito da su a bayyana ga jama'a cikakkiyar bayani yadda zai zamo sun sami kariya, sun sami wani babban abu da zai zamo insha Allah duk wani mai fitina sai dai ya zama ruwa ne da ya bigi dutse, kaga sai dai ya koma, amma ba dutse yake tafiya da shi ba. Ana cewa ruwa ya tafi da gidaje, ya tafi da gonakai, amma ba za ka taɓa jin ya tafi da dutse ba. Dutse yana nan inda yake. To ya zama duk mabiyan mu mun mai da su kamar duwatsu. Duk shakiyanci mai shakiyanci sai ya zo ya gama, amma su suna nan inda suke, bai taɓa su ba, bai taɓa su ba, ya gama shakiyanci nasa ya tafi. Kuma dole a ƙara himma a kai. A yadda ɗazu musayin malamai ke bayani akan Ifadatul Murid na Maulana Shehu Atiku Sanka, Allah ya jaddada rahama a gare shi, saka masa da alheri. Aini aikin da zan ba Malam Abba a yanzu, Shehu Malam Atiku, akwai littafin da ya musamman akan ba da amsoshi game da tambayoyi da aka yi masa akan abin da ya shafi ɗariƙa, Futuhatul Mannan ko fil Jawabi an As'ilatul Ihwan, wanda tun da can ma, tun farkon sanda aka buga Ifadatul Murid fiye da shekaru 50 tare aka buga su da irin rubutunmu na nan ko. To wannan na jin tambayoyin gaba ɗaya ma la'alla ba su kai 50 ba. Shehu Abba ya ɗauko wannan. Akwai littafin Shehu Atiku na daga baya, wanda la'alla sanda aka fara buga shi ma bai fi shekara 2 ba da fara buga shi, Allah ya karɓi ran Maulana Shehu Atiku. Kuma ina jin a 1972 aka fara buga littafin, wanda kuma ma a sannan ɗin shi kansa gamawarsa daga littafin bata daɗe ba. Akwai tambayoyin da aka yi masa daga Chadi, ya ba da amsa, wanda tambayoyin nan a ciki ba za a rasa tambaya 50 ba ta ɗariƙa. Akwai wasu tambayoyin a ciki wanda ba wai na sha'anin ɗariƙa ba. Akwai tambayoyin da yake sun shafi tauhidi, akwai wanda sun shafi fiqh, akwai wanda suka shafi nahau ma, tunda a ciki akwai tambayar da aka yi masa akan fi'ili ruba'i, harafin murari'ancin ya yake, har ya kawo baitin mulha wa rammuha ko wa rummaha min asliha ruba'i mislu yujibu min ajabat da'i, wanda wasu shekaru da suka wuce na yi ƙoƙarin ware tambayoyin da ba su shafi ɗariƙa ba, saboda wai a samu wani ɗalibi wanda su ɗin a wannan littafin sun kusan 50 ko ba su kai 50 ba, sun kusa, tambayoyin da ba su shafi ɗariƙa ba. To a samu ɗalibi a jami'a ya bincike a kai a matsayin majistar, a matsayin ɗaya daga cikin gudunmawar da malamanmu suka bayar a fatoyi na addini. Tunda wala Allah an sa ɗariƙa, jami'o'in namu mun bar su an rene su da ƙyamar ɗariƙa. Da ka ce za ka yi wanda ya shafi ɗariƙa, sai a ringa ganin wannan hanya ma kuwa, to wannan ba wanda ya shafi ɗariƙar ba, ba shi kenan ba. To a bincike a kai, wanda a nan ƙasar ko kwanan nan na faɗa, ina jin bai kai kwana 7 ba, muna fama da 'yar wata matsala. Mafi yawan malamanmu amsoshin da suke bayarwa akan tambayoyi na addini ba a rubuta su a rubuce ba. Kamar shi Shehu Atiku, Allah ya taimaka ya rubuta.
Mun san abin da ya rubuta din a wannan Manahilur Rashad ɗan kaɗan ne daga tambayoyin da aka yi masa ya ba da amsa a kai, amma dai akalla an samu wasu da yawa daga manyan mashehunan ba su rubuta ba, kuma na baya ba su rubuta ba wanda suka same su. Shi yasa muna fama da irin wannan, amma in muka fara amfani da shi wanda ya fara zuwa abin da ya zo daga shi a Tiku, kaga mun fara raya wannan. Wanda a wasu ƙasashe da yawa yanzu kamar a Murtaniya, irin tambayoyin da malamai suka amsa na addini ana amfani da su a yanzu a zamanance wajen bincike bisa wasu halaye na rayuwar jama'a a wakacin malaman, ko su halaye na tattalin arziki a wakacin, ko su halaye na siyasa a wannan wakacin. Amma mutum da wannan ba samuwa ba, kaga kenan sanin wasu halaye na wato ahwalul ijtima'iyya, halayen rayuwar jama'a da ta wuce musamman a zamanin malaman, ba mu da shi, tunda ba a bar mana wani abu a kai ba. To iyaka wanda aka bar mana ma wai mu ririta shi. Shi yasa akalla Shehu Abba ya haɗa da tambayoyin ɗariƙa da suka zo a Manahilur Rashad da kuma da suka zo a Futuhatul Mannan, ya haɗa da ansoshin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya bayar a Ifadatul Murid, ko yana da Ifadatul Murid wanda shi ma a ciki mafi yawan tambayoyin din na ɗariƙa ne, amma akwai wasu tambayoyi wanda ba na ɗariƙa ba. To a waro na ɗariƙar. Sannan akwai wani littafi na Shehu Nazifi da muna karanta shi ma a yanzu ko, wanda shi ma ya ƙunshi tambayoyi, mafi yawan tambayoyin shi ma akan abin da ya shafi ɗariƙa ne. To ya da wannan akalla a sami kamar tambayoyi 200 da amsoshin da wannan shehunai suka bayar a kai, a tara waje ɗaya, a yi ƙoƙarin bugawa don yan uwa su amfana, yadda zai zama zawiyoyinmu an raba an kai na ya zama yan uwa sun amfana, an ƙara sanin ɗariƙa, an ƙara sanin hukunce-hukuncen ɗariƙa. Lalle ne sai mun dage akan matafiyar, kan mu ɗauka wani can zai kare mana matafiya. Mu mun san akan abin da muke kai. Duk wanda zai zo a yau ya ce wai ya fi mu bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya fi mu soyayya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to da awa yake. Mu aka dora akan wannan, inda shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala an yake faɗa a nasa khilafin baina daha wa ghairihi yarahu labibun ghaira aini amai aya nasu khallul hazla wa kafu Muhammad wa ila tarawni dara jadda bala'i. Maulana Shehu Tijjani akan haka ya dora mu, Maulana Shehu Ibrahim akan haka ya dora, malaman mu gaba ɗaya akan wannan suka dora mu. Kuma daga baya an samu bara gurbi ko kuma an samu wani mai da'awar cewa ai ba musamman bin manzon Allah ba, shi ya sani. To ai wasa yake, wasa yake, sai dai ya sami jahilai ya faɗa musu, kuma su ɗin ma wala Allah mu muke ba da ƙofar har su saurare shi. Dan ba mu fito fili mun bayyana hanyar mu ba, ba mu fito fili mun bayyana hanyar mu ba sosai sosai. Ai kamar wannan baitocin guda biyu na Shehu Ibrahim a iya mujalladi guda akan sharhin su da za a sake kuma ga al'umma, al'umma su san waye Shehu Ibrahim, me ya dage wa ɗariƙa Tijjaniya a wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya dage wa ɗariƙa Tijjaniya akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai da'awa kowa ya je ta da'awarsa, amma dai ga hanya. Dan wanda bai da Allah bai san ma tun da yake bai taɓa riƙe miliyan ba ya fito fili ya ce ya fi Dangote kuɗi a yau, to ai zai iya tare shashashai wanda ba san menene ba su yarda da shi. Amma dai wanda ya san abin da yake yi ai ya san ina duniya ta dosa, ina duniya take. Allah ya gane da mu. Ba tsawaitawa za a yi ba saboda wasu halaye ko su uzurai. Alhamdulillahi, babban abin nema dai mun haɗu dan Allah. Muna roƙon Allah ya zama wannan karɓuwar ta, wannan haɗuwar tamu ta samu karɓuwa. Kuma Allah ya maimaita mana yadda muka ga wannan shekarar, Allah ya samu gaba ne da addu'o'in da aka yi, Allah ya amsa, Allah ya amsa. Kuma yadda dai aka fara, babban abin a kula da shi ambatan Allah, a tsaya a kula da ambatan Allah. Wanda duk kaga yana da wani abu da zuciyarsa take nutsuwa da shi ba ambatan Allah ba, to haka din ya nuna zuciyar matacciya ce. Zuciya da ta amsa zuciya to ba ta da abin da take nutsuwa da shi sai ambatan Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah sa zakatan mu kullun su ƙara nutsuwa da ambatan Allah. Allah ne ta mana wannan masallaci jami, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, wanda suke tsaye da shi, musamman shi babban jagorar, Allah ya ƙara taimaka masa, Allah ya ƙara haskaka ƙirjinsa, Allah ya ƙara masa jagora. Amma da addu'a da zan masa guda ɗaya sai ne wa mai suna na gidan guda gomanta. Shi ya sa mai suna Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya mana jagora gaba ɗayan mu, Allah ya mana jagora gaba ɗayan mu, Allah ya riko da hannayen mu. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.